Wato shi ma El Rufa'i bakinsa ya ja masa jibgegiyar katafariyar lukuceciyar masifa, ya ja masa danƙareriyar masifa. Yanzu nake kallon wannan takardar a ta kotu, wanda hakan ya saka ni wani nazari guda biyu. Wato El Rufa'i ya sa kansa a tsake tsakin ruwan ragwadin masifa, domin shi ake kira gaba tsini baya da allura a yanayin da shi El Rufa'i yanzu yake ciki kenan. Bakinsa ya ja mahau. Jama'a, El Rufa'i ya yi magana ta kutse cewa suna jin dukkanin wayar da mai girma National Security Advisor, wato Malam Nuhu Ribadu, yake yi. A wannan hira da El Rufa'i ya yi kuma aka kai shi kotu a kanta, iya ita kaɗai El Rufa'i ya shiga masifa. Domin idan abin da ya faɗa gaskiya ne, to ya shiga masifa. Zaɓi biyu kawai yake da shi: in ma ya tabbatar da cewa suna naɗar, to shi kuma naɗar bayanai wannan criminal offense ne, katafaren laifi ne, jibgegen laifi ne, ba ƙaramar waƙi'a da masifa ya jefa kansa ba. Kutsar wayar mutum, kai ko kai da mutum ne yanzu ya kira ka a waya ka ɗaga ya kai ka kotu, to fa ka shiga lafceciyar masifa, domin ka karya wannan abin cut and shooting ne. Saboda haka idan yau ya tabbata El Rufa'i da gasken gasgatawa cewa yana naɗar wayar ta Nuhu Ribadu, ko ya san me Nuhu Ribadu yake cewa, to ina mai baku tabbaci da yaƙinin shi kaɗai zai sa shi a masifa. Haka zalika in ba shi da ma wannan abin kintace ya faɗa, to ya faɗi ƙarya. Kaga yayi ƙage, yayi shari, yayi ƙaharu, yayi jafa'i, wanda yake dukkanin waɗannan abubuwan guda biyu, in ma abin da ya faɗa in gaskiya ne, ya shiga bala'i; in ma abin da ya faɗa ƙarya ne, ya shiga jafa'i, ya shiga hau. Saboda haka yanzu harshen sa ya saka shi a tsake tsakin masifa. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ka kiyaye mana wannan harshe namu. Ubangiji Allah Subhanahu wataala ka. Jiya an yi taro na wato ainihin karɓar mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf zuwa cikin jam'iyyar APC. A taro ya yi, alhamdulillah, an fito da jama'a kuma jama'a sun fito wannan taro. Amma akwai abin da ake kira an yi kitso da kwarkwata, kuma akwai abin da ake kira kai coach tsakiya takunci a gyara. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, zan fara da matashiyar faɗin cewa 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Kano wallahi sun nuna maka matuƙar kara da kuma ƙauna da kuma soyayya. 'Ya'yan tsohuwar jam'iyyar APC kenan. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, kai aka zo karɓa a jiya, capacity ka ake so a gani, wanda yake a ƙa'ida a yadda lamarin yake, 'yan tsohuwar jam'iyyar APC ma kamata yi su kaɗe riƙar su, iya jagorori su dira a wannan gurin taron. Kai kuma da aka zo karɓar ka, a ga capacity ka, a ga cikarka, a ga masoyanka, a ga kuma tunda kai aka zo karɓa. Tunda na ɗo mutane aka yi tun daga Abuja aka ce su zo su karɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf, to yana da kyau Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zamanta cewa dandazon al'umma duk da za a gani a gana ka ne, a ga ka danne kuwa, domin taron ka ne, kai ne aka zo karɓa da kai da al'ummarka. Amma abin takaici, abin bakin ciki shine, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, kai da kake da ciyamomi, kake da kansuloli, da kwamishinoni, kake da DGs DGs, kake da MDs MDs, kake da SS SA SA, kake da hadda SR, domin a cikin ciyamomin nan portfolio local government ba wanda bai biyo ka ba. To in har ciyamomi sun biyo ka, kansuloli sun biyo ka, kansuloli sama da 400 da wani abu da ake da su a jihar Kano, ga portfolio local government chairman da ake da su a jihar Kano, to aiko ya kamata a ce taron da za a gani, in har an biyo ka da zuciya ɗaya, waɗanda suka biyo ka sun biyo ka tsakani ga Allah, to aiko ya kamata a ce al'umma ka ta ko ina za a dafi. Amma 'ya'yan jam'iyyar APC da aka shiga zaɓe suka ci zaɓe, aka zo Allah ya kawo ƙaddara aka murɗe zaɓen nan, aka yi wannan al'amari, aka tafi kotu, shi ma Allah ya kawo ƙaddara aka ƙwace daga hannunsu. Amma yau wa'annan 'ya'yan jam'iyyar APC ba su yi zuciya ba, wanda a ƙa'ida ma inda ba su biyo ka da zuciya ɗaya ba, to kowa zuwa zai ja hannunsa ya ƙame, ba zai ce al'umma su fito har ya zo ya mobilization ɗin mutane a fito da su a fito ba. Amma haka suka tsaya tsayin daka domin su fitar da kai kunya. To iya wannan ya isa ya nuna maka cewa lalle 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Kano, tsohuwar jam'iyyar APC, sun biyo ka da zuciya ɗaya kuma sun yadda sun haƙura sun aje duk wani abu da ke cikin zuciyarsu, ba su baka kunya ba. A jiya su suke tiritirin yadda za a yi a fidda mara kunya, domin duk wanda ya ga al'umma jiya ya san cewa 'ya'yan jam'iyyar APC ne suke delegating ɗin wannan jama'ar. Ba wai kama suna zan ba, amma akwai mutanen da kana kallo irin yadda ake kama sunansu kamar gari zai dare.
Wanda yake a ka'ida kamata a ci Injiniya Abba Kabir Yusuf kafi kowa jama'a a wannan gurin. To Injiniya Abba Kabir Yusuf, lokaci ne da za ka yi girgiza, ka zub da tsohon ganye, ka yi fa sabon fito. In har su kana so wannan damunar da za ta zo ka samu gurin fakewa, tun daga ruwa nan ya haɗo, ga hadari nan ya tunkaro, damunar ta taho, lokacin da za a cashe da ruwan ya kusa. 'Yan watanni ne ba su wuce 9 ba zuwa 8. A wannan lokacin ne za a gane me ake kira an ɗebi kara da kiyashi. Saboda haka, mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya kamata ka mai da hankalinka kan al'ummar da ka taho da su. Wallahi akwai tsimbirin birin, akwai mutanen da karkai tunanin wai ka taho da su ne, wallahi baka taho da su ba. Kawai wasu sun biyo kujerunsu ne, wasu sun biyo me yake suna gwamnatin ne, saboda ba a taimake su a farko ba. Suna kallon yanzu an dara an wara tsakaninka da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, lokaci ne yanzu da za su samu kuɗi. Dama kuma akwai injiniyoyin fitinar wayanda dama suna so a haɗa fitinar ne a yi rigimar dan su samu abin da za su samu. Amma magana ta gaskiya shine 'ya'yan jam'iyyar APC tsohuwa sun yi matuƙar abin da ya dace a taron nan na jiya, domin in za ka ba da credit mai girma, za a baka credit mai girma gwamna, to a cikin 100 bai fi a baka 13 ba a taron da jiya. Sauran ragowar duka 'yan tsohuwar jam'iyyar APC ne suka tashi da wannan gayya. Saboda haka dabara fa ta rage wa mai hawa rijiya, mai shiga rijiya kai, ko ya je da ka ko ya je da kafa. Wannan al'amari ya rage ga naka mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Allah ya sa mu dace.